Mu dan bayyana. Ta ce a dare na farkon watan Rabi'ul Awwali ɗan ta samu farin ciki mai cikar bisharori kulu. Assalamu ala shafi'il wara. Yalwar ƙirji aka yi mata rabo a dare na biyu su maulatina. Girmanta ta ji shi cancan saman dukan wata ya mace ko ina. Dukan matsayin da kai zai tuna ya faɗi gabanta ya rusuna. Isasshe ne ya zo dabi da dabi, girman Allahu zai bayyana. Assalamu ala shafi'il wara. Dare na uku a wannan wata ta ji shela da mai faɗi na faɗa. Wannan da ya tattaro godiya da yaban Allahu zai shimfiɗa. Hakika ya kusanto zuwa alamin fili da hasken saɗa. Buri mai cikar bayyana alamin ajisadi na jaddada. Assalamu ala shafi'il wara. A dare na huɗu ta ce na ji tasbihi na mala'iku ko ina. Suna shauƙi cikin ambatansa, suna daɗa tsarkake rabbana. Da harshen so da ƙaunar abin so wanda ya shallake ilmina. Baje gaba 'yan uwa don mu ji a dare na biyar mu dan bayyana. Assalamu ala shafi'ul wara. Ibrahim Khalil ta gani karana da faɗinsa ya sayyada. Murna da cikar bishara su tabbata gunki Karima ya jaddada. Hakika rabbi ya girmama ki da samun annabi guda. Keɓantacce da tajil kabul ma'abocin godiya zannada. Assalamu ala shafi'il wara. Sasanni sun cika da sake a dare na shida, mu je dai gaba. A dare na bakwai mala'iku ne suka ɗau gunji suna yin zuba. Suna daɗa tsarkake Rabbi don mamakin samuwar shugaba. Dare na takwas ko sai ga faɗin wani harshe wanda ba na su ba. Assalamu ala shafi'ul wara. Lisanil farhi wasu ruri yana ta kiran uwar arziki. Yana ce haihuwar ɗanki hasken haske ta kusanto jiki. Sannan kuma shi watan watanni ne annabi mai abun kwallaki. A dare na tara ko sauti ta ji kamar sowar kuraren biki. Assalamu ala shafi'il wara. Kusantowar isa ta matsoyi bishara sai da ahida da samun dawwamamman rabo isa a gare ki ya sayyida. Zuciyata ta cika da nutsuwa a dare na goma na ayyada. Murna, kwaɗayi, farin ciki na sun bayyana don kwasin zarce da. Assalamu ala shafi'il wara. Dare na 11 zuciyata ta cika ne da hasken rabo. Ana ta daɗin farin ciki na da sururi don zuwan shayabo. Dangi mu nutsu mu samu duri, za mu matsa ga babban rabo. Daren ke zarce dukkan dare, mu sa nutsuwa kawai ni yabo.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
A dare na 12 ne hasken Allah ya zo mai cika. Ta ce a daren gaba babu kowa sai ni ɗaya tak a ɗaki kuka. Ciki na sai ya motsa kaɗan cikin liɗiki ya ɗan harraka. A ran ta ce yake nufin zuwar mini ga kaɗanci haka. Ta ce shi yanzu in naƙuda ta zo mini ko ya zanayi. A yanzu nake fitar taimako da samun agajin laulayi. Tana tsakiyar tunanin da sai bango ya rage cikin tausayi. Wasu mata ne guda huɗu suka shigo mata maganin tsautsayi. Fuskokin su suna ta haske, suna sheƙi, suna kyalkyali. Hasken ya lulluɓe su da kamshin zatin nasu mai haikali. Suna ɗiban kama da 'ya'yan gidan Abdulmunaf Awwali. Kana kallon su kasan da cewa 'ya'yan martaba ne fari. Ɗayar su ta zo guri na Ta ce Hauwa Ummul bashar. Ta biyunsu ta zo ta maimaita yadda ta farkon ta yi ta dai bishar. Ta ce waye kamar ki, wane ne tamkar ki yau ba ishar. Kin ɗauki cikin nabi tayar zalmi gidari yau hashar. Ta zauna ɓangaren haguna na ce wace, ta ce Sara ce. A nan ta ukun ta zo dab da ni ta kira ni da girmamawa ta ce ina ta makarki, waye ya kai ki a daraja yau a duk ya mace? Kin ɗauki cikin masoyi abin so bayana ta duka na ce. Ta ce wace, ta ce Asiya ce yar Mazahimu sayyada. Ta su mafi cikar kwarjini da haiba ga ta nan sajida. Ta ce waye